Da namu ne, tun fitowar shi ba zai fara zuwa ya kai tallar kanshi wajen wasu ba. Kuma yana da yaƙini na biyu, da ya kai tallar kanshi wajen 'yan Izala, da sun anshe shi 100%, da bai zo cikin mu ba. Duk mai hankali ba zai yadda ba, la yuldagul mu'minu min juhurin marratayn ko fi juhurin marratayn. Mu'mini ba zai sa hannun shi a rami a sare shi ba kuma ya mayar. Mutane suna ta magana a kai, amma ni ina da voice na ɗaya daga cikin masu yawo da shi, masu handling ɗin shi, masu promoting ɗin shi. Don a binciken da na yi akan wannan rubutun da yi, an tabbatar min duk abin da kaga a rubutu ne a pejin Young Sheikh, ba rubutun shi bane. Ni in ni na faɗa, in ni na ce ana sana'anta yaron don wata manufa, ba wanda ya isa ya ce mun ba haka bane. Ina da voice ya kai na awa 1. Shi mai voice ɗin yana cikin clique ɗin yaron na kusa da shi sosai. Bai taɓa sanin voice ɗin zai shiga hannuna ba, amma bincike ne. Wani abu da nake so zan ɗan yi magana akan shi kaɗan, duk da da ina ta ƙoƙarin kau da kai daga yin magana, amma wasu dalilai sun sa zan ɗan yi magana kaɗan sosai. Lamarin wannan yaron ɗan Zaria, Young Sheikh, ana ta maganganu a kai tun daga abin da ya faru a taron Maulidin Shehu, makon Shehu da aka yi, da abin da Dr. Aminu Sufi ya yi. Mutane suna, kowa dai yana faɗin abin da ya fahimta a kai. Ni ma yana da fahimta a kan shi. Abu na farko, ban taɓa shakka akan cewa wannan yaron ɗan baiwa ba ne. Ba na shakka akai yana da baiwa, saboda in ka kalli abubuwan da yake yi a irin shekarun shi, ka san yana da baiwa. So ban da iskali akan baiwar Young Sheikh, ban da taraddudi, ban da shakka akai. Amma ba baiwar bace damuwa, ina ake so a je? Ni ina da ɗan tambayoyi, kuma waɗannan duk idan na yi magana a kai, ni ina magana a kan shi dai yanzu Young Sheikh bai da ra'ayin kanshi. Ya kamata a san cewa duk abin da aka ji yana yi, saƙon wasu ne, afkar ɗin wasu ne yake isarwa. Ina da wata 'yar masaniya a kan shi, saboda gaskiyar lamari ni ban fiye yin magana akan abin da ban yi bincike akan shi sosai ba. Kuma duk abin da na san in na yi magana zan sa kaina akan abin da in an tambaye ni ba zan iya proving kaina ba, to bana magana. Da haka na yi bincike sosai akan Young Sheikh, na san abubuwa da yawa. Farko, akwai wani lokaci da mas'alan nan da Maulana Prof ya magana a National Mosque, karatun Bukhari ne ko Muwaɗɗa, wadda aka yi ta maganganu. Sai na ga a page ɗin yaron an yi rubutu ba ladabi a ciki. Yana maganan, yana gani sai na screenshot, saboda na san za a goge, yaƙini ganin sai an goge wannan rubutun. Na san bai isa bar wannan rubutun ba. To wannan ne yasa nukɗa ta farko da na fara bahasi a kai, dan in isa zuwa ga wani zargi da nake da shi. Zargin da nake da shi ni akan kaina, idan na yi kuskure Allah ya fi mini. Kuma dalilai ne na inƙazin ‘yan uwa ya sanya na fara wannan zargin, ba mummunan zato ba. Ka san yana da bambanci tsakanin mummunan zato da kuma ɗaukar matakin rigakafi saboda gudun afka matsala. Duk mai hankali ba zai yadda ba, la yuldagul mu'minu min juhurin marratayn ko fi juhurin marratayn. Mu'mini ba zai sa hannun shi a rami a sare shi ba kuma ya mayar. Kafin matsalar Young Sheikh a Najeriya, mun ci karo da matsalar Malam Abdul Jabbar. Lokacin da Malam Abdul Jabbar ya fito, ba waɗanda suka yi promoting ɗin shi sai 'yan Tijjaniya. Sai da ya zamana Abdul Jabbar a Najeriya, malamin da zai zo gari a yi taro, malamin ɗariƙa, in ka cire shi ɗari Bauchi, Radiyallahu anhu, to ba Nabi Abdul Jabbar. Abinda zai baka mamaki, manyan shehannan ɗariƙa su suka dawo suna komawa ko suna neman kamar su sa Abdul Jabbar ya zama wani garkuwansu ko wani a makamancin haka. Amma daga ƙarshe ina aka je? Sai da muka gama promoting ɗin shi, aka kai shi inda aka kai shi, ya tafi da zukatan wanda ya tafi da su, sai ya dawo ya zama abokin yaƙin ɗariƙa. Kuma har yau ina gaya ma, akwai waɗanda 'yan Tijjaniya ne, 'yan faida da suka fitini da Abdul Jabbar a wancan lokacin, har yau ba su dawo ba. Har yau sun zama maƙiyan Shehu Tijjani, sun zama maƙiyan Shehu Ibrahim dalilin Abdul Jabbar. Kafin zuwan shi Tijjanawa ne 'yan faida. Ina da misalan su da yawa. Don haka ni sai nake tunani akan me ya ja mana wannan matsalar, shine da mun ga wata guguwa sai mu bi. A lokacin da ake matsalar Abdul, ni saboda daga ƙarshe da aka zo aka shiga maganganu kuma akan shi, da maganan muƙabala da aka yi da shi, da maganan ɗaure shi da aka yi, ni ina cikin mutanen da suka ga kuma ba a mai adalci akan ɗaure shi da aka yi ba. Har wasu suna ganin muna kare Abdul Jabbar, amma ya kamata a sani, tun lokacin da ya fito, ƙila ma masu muƙabalar da shi ɗin da sun taɓa san shi, ƙila da sun taɓa bin shi, ƙila da sun taɓa yadda da shi. Ni ban taɓa yin ko ɗaya ba. Ni mu ne tun da Abdul ya fito, ni abin da kawai na ce, wannan ɗan yana da ilimi, wannan ɗan Abdul yana da baiwa, amma ni a gidanmu na Shehu Tijjani ban rasa dubun shi ba. Don haka ni abin da nake da shi ya ishe ni, ba sai na je aro ba. Ni iyakar abin da na dogara da shi kenan. Ba zai taɓa yiwa ɗan wani ya zai maka ɗa ba. To, wannan abin tun farko da Abjabbar haka na yi zato kuma ya zama haka. Na taɓa faɗa ma wani ɗan uwa mutum biyu, ba laifi in kama suna, Man Nasir, Sheikh Nasir Ado Musa. Mun taɓa wannan firar da shi a Bauchi, ni da shi. Nake ce masa, ni lamarin Young Sheikh, tun kafin maganan professor, na ce ni lamarin Young Sheikh ina da ɗan wani tunani akai. Ban taɓa inkarin shi mai baiwa bane, na yadda yana da baiwa, amma ni ban ga dalilin da zai samu 'yan Tijjaniya mu yi ta wani promoting da riri ta shi ba. Ba mu san waye ba, ba mu san wani sako yake ɗauke da shi ba, ina zai zame da mu, kar a je a koma da mu irin da Abdul Jabbar. Shi ne tunanina. Na kuma taɓa faɗa wa Shehul Mahdi wannan zancen, su biyu. Ana yin matsalar professor da yi wannan rubutun, Man Nasir da muna waya da shi sai da ya faɗa mun, ya ce wallahi ina ganin wannan na tuno abin da ka faɗa mun a Bauchi, amma sai suka goge. To, ni abin da nake son faɗa shine, farkon fitowar Young Sheikh, mutanen Izala aka so a fara kai wa tallashi, dan har Sunna TV a riƙa sashi. Kafin ma kai shi ko ina, Sunna TV aka fara kai shi, aka riƙa ɗaga shi. Mutanen Izala daga baya da suka jefo shi, sai ya taho ya shiga cikinmu. Ni ba na son kwana a cikin lamari. Da namu ne, tun fitowar shi ba zai fara zuwa ya kai tallar kanshi wajen wasu ba. Kuma yana da yaƙini na biyu, da ya kai tallar kanshi wajen 'yan Izala, da sun anshe shi 100%, da bai zo cikinmu ba. To, waɗannan abubuwan su ne shakkuna akan wannan yaron. Ba magana nake akan baiwa ko rashin baiwa ba, yana da baiwa. Amma in ya tabbata yaron nan namu ne 100%, fa ni'ima. Abu na uku, mutane suna ta magana a kai, amma ni ina da voice na ɗaya daga cikin masu yawo da shi, masu handling ɗin shi, masu promoting ɗin shi. Don a binciken da na yi akan wannan rubutun da yi, an tabbatar min duk abin da kaga a rubutu ne a pejin Young Sheikh, ba rubutun shi bane, wasu ne suke yi da sunan shi. Illa iyaka in ka ji yayi magana ne yayi, amma in dai dan rubutu, ba rubutun shi bane. Kai, daga ƙarshe ma za a rubuta abubuwa da yawa bai san ma an rubuta ba, dan kowaya a farkon lamari ba a bashi ba. Kuma in an rubuta, ba a ce masa an rubuta kaza a page ɗinka. Sai daga baya Sai abin yake nema ya zame wa masu yawo da shi wata ƙalubale. Za a ga rubutu a page ɗin shi, ƙila idan ya haɗu da wasu za su mai tambaya akan me ya rubuta ko a kan a ce an ga kaza, sai ya ruɗe. Bai ma san in yi rubutun ba, bai san me aka rubuta ba. Wannan ne dalilin da yasa suka fara sanar da shi in an yi rubutu a page ɗin, amma ba shi ke rubuta ba. Abu na biyu ko na uku ko na huɗu, na manta ko nan ba na nawa ne. Ina da voice na ɗaya daga cikin masu aiki don ɗaga yaron da sana'anta shi. Ni in ni na faɗa, in ni na ce ana sana'anta yaron don wata manufa, ba wanda ya isa ya ce mun ba haka ba ne. Ina da voice ya kai na awa 1. Shi mai voice ɗin yana cikin clique ɗin yaron na kusa da shi sosai. Bai taɓa sanin voice ɗin zai shiga hannuna ba, amma bincike na yi, abin har ya zo hannuna. Don haka ina da ɗan wani lot ma'aluma haka a kai. Abinda nake so, ana ta magana cewa ɗan uwanmu ne ɗan faira, ɗan uwanmu ne ɗan Tijjaniya. Ni dai bana kyamata wannan yaron, kuma ina alfahari da shi. Amma dai shawarar da Dr. Zahara'u, diyar Maulana Sheikh Abubakar Cota, ta bayar musu lokacin da suka ziyarce ta, da da yawa daga malamai masu hankali, shawarar da suke bayarwa na wannan yaron, adana shi ya kamata a yi, a ci gaba da tarbiyyantar da shi yadda Allah ya bashi baiwa, yana karantawa, yana haddacewa. Da za su yi haƙuri su ci gaba da karantar da shi, a bashi lokaci na neman ilimi, don bai wuce marhalar neman ilimi ba. Gaba amfanin da zai yi wa kanshi, amfanin da zai wa jama'a shi, amfanin da zai yi wa al'umma ba kaɗan ba ne. Amma wannan abin da ake yi yanzu, lokacin da suka yi wani tour, bayan sun dawo sun shigo Abuja lokacin Maulidin Shehu ɗin nan, mun yi sallah a National Mosque, sallar magriba. Ina saukowa, wani ɗan uwa, wasu 'yan uwa dai haka sun zo mun gaisa. Akwai wani mutumin Lagos, har ya wuce bayan ya sake bar mu da wasu. Na zo ina wuce, sai biyo ni da gudu, ya ce mu aka raukan lawo ga Young Sheikh. Sai ɗaya daga cikin, sai wasu daga cikin mutanen shi da suke yawo da shi sai suka zo suka same ni, suka ce ai Young Sheikh ne. Sai suka zo da shi muka gaisa. Na tausaya wa yaran, na ce yanzu wannan yawon da kuke ta yi da shi, bawan Allah, ba za ku ɗan riƙa ba shi hutu ba? Wallahi tausayi ya bani, jikin shi bai kai da za a yi ta wahalshe shi irin haka ba. Wallahi a fitar da yaro wajen sati 2 ba dare ba rana, daga nan sai nan, mai shekaru ma ya ji da wannan yanayi? To ni karan farko ina cewa Young Sheikh yana burge, kuma na san Allah ya ajiye baiwa kaɗai. Ina ni damuwata waɗanda suke tare da shi ya kamata su daidaita masa manhaji. Da yaron zai zama batijja ne ɗan faida, ai mu alfaharinmu ne. Ta ya za mu yaƙi ɗan Tijjaniya ɗan faira? Ba dalili. To amma dai abi abin ala hazar. Abin da ya sa nake wannan maganan, Malam Mustapha Adinga ya yi wata magana kwanan nan, ta yi trending kuma tana nema ta kawo karo. To ni abin da nake so, in ma a cikin jawaban Malam Mustapha akwai kusakurai misali, to a ɗauki mazmunin saƙon da yake son isarwa, kuma a kau da kai da kusakuran, amma dai a san shi ɗan Tijjaniya ne, ɗan faiza tun azal. Ba wani shakku akan Malam Mustapha ya ba ɗariƙar Tijjaniya da faiza gudunmuwa ba tun yau ba, tun kan a haifi Young Sheikh. To kai mai zagin Malam Mustapha akan Young Sheikh da sunan ka zage shi saboda Young Sheikh yana ɗan Tijjaniya, a kai ma baka zage shi ɗan Tijjaniya ba. Ai da Tijjaniya ne yasa zaka zagi Malam Mustapha akan Young Sheikh, to ai shi Malam Mustapha ya kai da Tijjaniya tashi ne. Ban san ko an fahimci me nake son faɗa ba. In dai kishin Tijjaniya yasa zaka zage shi dan ya magana akan Young Sheikh, saboda Young Sheikh ɗan Tijjaniya ne a zatanka, to ɗan Tijjaniya ne fa a zato.
Saboda ɗan Tijjaniya a zato sai ka zaki ɗan Tijjaniya a haƙiƙa? Alal aƙalli mafi girman abin da za ka yi idan Tijjaniya ce a gabanka, fa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma. Ka kalli me ya faɗa a kai, ka kalli wancan, ka kalli wannan, ka haɗa. Ko da yake naga har Dr. Aminu Sufi da yawa waɗansu suna yin ta masa raddi da sunan Tijjaniya. To inda abin da nake so in ce, dan Allah al'umma ku zama ala hadar. Wannan yawon da ake yi da guguwan mu wannan, idan ya fito yayi nan da mu, sai mun bi shi, sai mu ga hanyar shi ba mai bullewa ba ce, sannan mu fara tunanin za mu dawo ko mu riƙa ta shegewa ne ya cuce mu. Wallahi kai ka cuci kanka. Shehu Tijjani bai rasa kowa a gidan shi ba. Ba mu da buƙatar kowane mutum kawai da ya fito da wata tallashi sai ya je ya sayo hoton shehu ya manna a wuyan shi, ya zo yana jawo mana baitocin diwani, daidai ya karanta ma ba daidai ya karanta ba, kawai si kenan mu zo mu bi, sai daga ƙarshe a dawo kuma ana wallahi tallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Da haka waɗanda ba tijjanawa ba suka zo suka ce su sun shigo cikin mu suna son mu saboda wasu dalilai, to babu laifi mu so su, ba so mufrit ba. Dan yanzu da ba dan da Abdul Jabbar irin wannan muguwar soyayya muka mai ba, ko in ce suka mai, da an ɗauki hadisin Annabi a habibu habibaka haunan ma, da bai tafi da abin da ya tafi da shi na mutanenmu ba. Sai aka zo aka masa soyayya mufrita, aka zagi duk wanda a lokacin ya fito ya ce Abdul Jabbar yana da istisar akan Abdul Jabbar, sai a zage shi. To kuma daga ƙarshe ga inda ya zame mana. Da Allah da Annabi yan Tijjaniya mu zama ala hadar. Shehu Tijjani ba abin da ya rasa a gidan shi. Duk abin da kake so na baiwa akwai a gidan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ya haddace Alqur'ani shekara 7, ba haka aka koya mana ba? Amma dan Allah da ya haddace Qur'ani shekara 7 wa'azi ya fara? To shi wannan ya rabu Shehu Tijjani baiwa ne? Abinda ake ce mana, da ya haddace Qur'ani a shekara 7 sai ya ci gaba da neman ilmomi. Neman shi ake ya karantar ma yana kiyawa. Ba haka ake ba mu tarihin Shehu Tijjani ba? Bai karantar ba sai da ya kai shekara 20 da wani abu ya fara karantarwa. Dan Allah haka ne ko ba haka ba? To an fi shi baiwa ne? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da shekara nawa ya haddace Alqur'ani? Shekara 10 kaɗan. Amma yaushe fara wa'azi? Bai wannan akwai ta, ba inkarin ta ake ba. Amma dan Allah dan Annabi kar a mai da abun wani abu daban kuma. A bar wa Allah, a gode wa Allah, a yi promoting yaron, a bashi ilimi. Muna murna da duk abin da zai zama. Amma dai masu fitunuwa da sha'anin shi daga mutanen mu, ku bari ku tabbatar mana da ɗariƙar shi da faidar shi, ku kuma tabbatar mana ba wai nan gaba zai zo ya ce ya gano kuna kan kuskure ba, a lokacin da ya tafi da da yawa daga mutanen mu kuma ku kuka ba da dama yi wannan abin. Amma ni ina faɗa ina maimaitawa, ni ban yadda cewa ba Tijjani da ɗan faira ba, ban yadda ba, ni ban yadda ba. Ya dai zo ya ce yana son mu, mu ma muna son shi. Amma amanar jagoranci a ɗariƙa ba za mu bashi ba dan ba mu san yaushe yake yin ta ba. Haka ne ko ba haka ba? Ni iya bincike na inda ya kai ni kenan. Dan haka kar mu yadda mu ɗauke shi mu kai shi gurin da za mu ɗauki amanar awam, mu nuna cewa ɗaya ne daga cikin jagororin ɗariƙa, sai awam sun bi shi. Daga baya kuma in ya zo ya ce ya gano ɗariƙan nan kuskure ne, kuma a dawo ana wallahi tallahi. In an tabbatar mana batun ne ɗan fara, wallahi alhamdu, shikenan. To ni wannan shine abin da nake son magana akai. Na san za ta ja magana sosai, to amma dai abin da na yi imani da shi ne bayan na yi bincike sannan ne magana. Kuma ban musunta cewa yaro yana da baiwa ba, wallahi yana da akwai. Duk za mu yi fatan Allah ya ba mu yara ba su baiwa irin wannan, mu ci gaba da ba su tarbiyya, in lokacin karatun karantar su yayi su fito su karantar. Amma mu ko mun samu yara irin wannan a irin wannan mustawa, ba za mu fito su duniya mu ce ku karantar da mutane ba. Muna ɗora su mumbari kan kujerar shehuwa ne, ga shehuwa na, ga yangu shehu, ga old shek, ga young shek. A'a, mu za mu ce ku ci gaba da ɓoye kanku kuna neman ilimi, ranar da Allah ya so ya bayyana ku za ku bayyana. Wannan shine abin da muka sani a tafiyar mu na sufaye. Ayi haƙuri na tsawaita musamman akan wannan gaba din. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya ko biyu, in babu sai mu sallah. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.